Kwanaki na ji wata mata wai tana cewa wai a gaya wa 'yan uwana. To idan an gaya wa 'yan uwana a kaina, me za su iya? In sun gaya min dai ba ji nake yi ba, sun gaji ma sun zuba mini idanuwa in ci karena da babbakata. Ni yanzu ba bana shakkar kowa, wallahi kar take ganin kar bani wanda nake ganin sa da mutunci. Wallahi idan ina al'amuran rayuwata bana so a yi mini faɗa, bana so a ce in gyara. Tamkar aka ce in gyara, ai wallahi iskancin da lafiya ne akan na yanzu. Akan na yanzu da aka ƙwace mini waya har tsawon wata 3 bani da waya. Ai na ce sai na yi abin da ya fi na baya. Wallahi kuma ƙwace waya ba shi zai saka ni in nutsu ba, ba shi zai saka in daina abin da nake yi ba. Abin da nake iskanci ne, iskanci ne kawai, kuma ba wanda ya isa ya hana ni in hannu. Wallahi tallahi. Dukkanin mai son girma da arziki ya fita daga sabgata. Ni da
Masoyana, barka da warhaka. Na yi kwana 2 ban yi posting bidiyo ba. Tunda na yi posting cewa zan yi wuf da baban ƙawata. Shi kenan ba, ban ƙara posting ba ko babu lokaci ne. So wuf part 2 ya kusa fitowa. Za ku ji mamaki nan ba da daɗewa. Ku dinga biyo ni masoyata. Ku dinga ban nishaɗi, ni kuma zan dinga tura abin da ya kamata. So abin da na zo da shi shine daga yau zan yi wuf da ƙawan babana. Alhamdulillah, wata daga cikin friends ɗina ta yi wuf da ƙawan babanta. Kuma sun zauna lafiya. Tsoho sai reraya ta yake yi. Tsoho sai ji da ita yake yi. Kai, auren tsoho akwai daɗi. Auren tsoho akwai daɗi. Ina yin ku sosai sosai ba, sosai.
Wallahi duk kalaman mazan duniyan nan ko duk cikin kalaman su ko ba kalma da take kwantar min da hankali irin kalma "An shi mana baby, ko kin rena ni."
Kana Hausa, ina Hausa. Kai ka san na san kana Hausa. Amma ka tashi mun magana sai ka mun da Turanci? To mu yi da yaran mu mana. Oh.